Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda kuka ji cewa an tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Falasɗin domin cimma wata yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Falasɗin. Inda ƙungiyar Hamas ta ce za ta saki mutum 50 daga cikin 'yan Isra'ila. Isra'ila ta ce kuma za ta saki mutanen da ta kama a kurkuku mutane 150. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alama kararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda bayan tsagaita wannan wuta ne ta tsawon kwana 4, mutanen Falasɗina suna ta murna su ƙara gode wa Allah, inda suke roƙon Allah da ya ba su nasara a wannan abu da suka sa a gabansu. Inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito shi ma yana bayyana farin cikinsa da tsagaita wuta da aka yi tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, inda yake cewa insha Allahu wannan yaƙi tsakanin su sun daina shi. Kuma ba komai ne ya sa ya ji wannan farin ciki ba illa kisa da ake yi ba a duba yara bare babba a ƙasar Falasɗina. Inda Isra'ila tana kashe ba yaro ba babba a ƙasar Falasɗina, inda gaskiya bai ji daɗin hakan ba. Inda shahararren malamin nan shi ma ya fito yana magana akan wannan yaƙi da ake yi tsakanin Falasɗina da Isra'il, mai suna Ahmad Guruntum, ya fito yana cewa insha Allahu wannan yaƙi musulmai 'yan ƙasar Falasɗina su za su yi nasara a bisa wannan yaƙin. Duk da an daina tsagaita wuta tsawon kwana 3 domin cimma wata yarjejeniya a junansu. Ya kamata mutane 'yan ƙasar musulmai idan mun idar da sallah mu amsawa wa'annan ƙasar tamu ta musulmai mai suna Falasɗina, mu sa ta a cikin addu'a, kuma ita ce da gaskiya a wannan yaƙi. Kawai dai kafirai ne suke nuna mata ba sa son musulunci, suke musgunawa addini, inda yake cewa a sa su a cikin addu'a idan an idar da sallah a masallatai. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai domin baka fitattun labarai da zarar mun ɗora.